Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Babbar Hujja, wallafar Fatima Dahiru Funtuwa Binta. Ni taku Hafsat Idris Adar mai gwanjo nake karanta muku. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A haka aka yi ta rayuwa a cikin gidan nan. Aina'u ba ta da ikon sakewa a cikin gidan, don haka ko da yaushe tana cikin ɗakinta. Domin ko ta fito baƙar magana ta ishe ta. Har korarta take ta ce ta koma ɗaki, uban me ta fito yi waje. Aisha ko da ta rarrafo ta fito wajen, yanzun nan za ta jiyo kukanta, don haka take riƙe ta su zauna a ɗaki. Salisu da Sani kuwa su kansu cutar da ita suke yi, domin kuwa haka mahaifiyarsu ta koya musu. Aisha bata san daɗin 'yan uwa ba kwata-kwata, a haka kuma Allah ya raya ta. Duk da har hanyar da za su hallakar da ita sun ɓullo, Allah ya tsare ta. Bayan shekara 10, a lokacin Aisha ta yi girma sosai, don haka wahalar gidan nan Adama take ɗora mata, daga ita har mahaifiyarta, domin kuwa ta mayar da su kamar bayi. Kuma Alhaji Sama baya iya ɗaukar kowane irin mataki akan hakan, domin kuwa shi kansa ta gama mallake sa. Bugu kuwa Aisha na cin sa wurin 'yan uwanta kamar 'yar jaka, kuma Aina'u bata isa ta yi magana ba su haɗa da ita. Tsawon wannan shekaru Aina'u bata ƙara haihuwa ba. Adama na zaune tare da ƙawarta Baraka. Take cewa Baraka, gaba ɗaya rayuwata ta cikin ƙunci take. Duk sanda na buɗe idanuna na ga yarinyar nan a cikin gidan nan, wani tashin hankali ke ziyarta ta. Ba na son Aina'u da 'yarta Aisha. Baraka ta ce, ai sauƙinki ɗaya ma da mace ta haifo, yo inda namiji ne ai kun kusa rabawa. Adama ta ce, ai shi yasa hauka nake zan bari ta ci gaba da haihuwa? Yo idan na bar ta wa ya san yawan 'ya'yan da za ta haifo? Ai ina ga gidan nan nata zai koma. A yanzu ɗin ma ɗiyan nan ɗaya baƙin ciki nake yi da ita, domin na so a ce komai na Alhaji nawa ne. Baraka ta ce, af, to ai in haka ne akwai hanya. Ki sa a kashe ta kawai, ɗiyarta kuma ki juya ta yadda kike so. In ya so ma daga baya ki shekanta ta, kin ga shikenan komai sai ya zama naki. Adama ta ce, ai ko Baraka hakan za a yi, an jima ba sai gobe ba. Za mu koma wurin bokanyan nan. To ai shine magana, domin kuwa hayaniyar da suka jiyo a waje ta katse musu firar. Cikin sauri suka fito tsakar gidan domin su ji me ke faruwa. Aina'u ce take yi ma Salisu magana akan me yasa yi ma Aisha haka. Shine ya hau zaginta yana faɗin, wannan shegiyar ɗiyar taki in ba bauta ba me ya kamata da ita? Don me za a aike ta ɗiban ruwa ta je ta daɗe? Aina'u ta ce, to in bata samu ruwan da wuri ba fa, shine zaka bige ta ka watsa mata ruwan da ta samo shi da wahala? Sannan kuma ka ce sai ta koma ta ƙara ɗebo maka wani? To in ta koma ba lallai ta samu ruwan da wuri ba. Adama ta yo kanta tana faɗin, dakata munafuka, ina nufin ki ce bai isa ya saka ta aiki ba ta yi? Yar dakan kukan da kika kawo cikin gidansu tana cin arzikin ubansu, sannan har za ki ce ba za su sanya ta aiki ba? To aiko sai dai ki ɗauke ta ki mayar da ita gidan ubanta, domin mun gaji da ciyar da shegiya. Aina'u ta ce, aiko yarinyar nan ba shegiya ba ce. Yadda suke taƙamar ubansu ne, ita ma ubanta ne. Kuma ba baiwa aka haifa musu ba. Baraka ta ce, iye, dama har mayan miki da magana take yi Adama. Adama ta ce, yo to tun yaushe, ai ta mayar da ni kamar tsararta. Salisu da Sani suka hau dukan Aina'u saboda wai ta mayar da uwarsu magana. Aisha tana ganin haka in banda kuka babu abin da za ta iya yi. Duk da dama kukan take yi saboda bugun da Salisu ya yi mata kuma ya watsa mata ruwan da ta ɗebo a jikinta. Suna ta dukan Aina'u har sai da Adama ta ƙwace ta. Tana faɗin, ku bar ni da ita, ni na san maganinta. Bugu duk baya yi, ai jaka ce dama ta saba da shi. Sannan suka bar bugunta. Ta tashi ta shige ɗakinta tana kuka. Wannan baƙin ciki da har yanzu bata wuce bugu a hannun waɗannan azzaluman mutanen ba, gashi har 'yarta ta girma tana gani suna bugunta. Aisha da gudu ta shigo ɗaki saboda Sani da ya biyo ta yana buga mata ice. Tana zuwa ta faɗa jikin mamanta ta ce, mama, idan kin ga su Yaya Salisu suna duka na ki daina magana, saboda ba na so su riƙa bugunki. Mamanmu ba na jin daɗi. Ni gara su yi ta duka na tunda ni yarinya ce kuma kin ga. Maganar Adama ce ta katse mata maganar da take yi. Cikin tsoro su duka suka kalli ƙofar ɗakin. Cikin ƙaraji da tsawa Adama take magana tana cewa, to bari ki ji, har abada na raba Aisha da 'ya'yana. Ba 'yar uwarsu ba ce, ta yi harkar ta su yi harkar su. Ba zumunci ko ɗaya tsakaninsu da ita. Na yi mata iyaka da 'ya'yana, zumunci kowane iri ne na haramta shi. Sannan ta jiyo ga 'ya'yanta ta ce, Salisu, Sani, ko bayan babu rayuwata kuka riƙe Aisha a matsayin 'yar uwarku ban yafe muku ba. Babu ku babu ita.
Sannan ta jiyo ga Aina'u ta ce, ke kuma yau ba sai gobe ba, sai na ga iyakarki. Sannan ta kalli ƙawarta Baraka ta ce, yanzu ma mu wuce, dan ba zan iya jira sai an jima ba, sai na ga bayan Aina'u yau. Cikin hanzari ta janyo zaninta da ke tsagale akan igiya ta lulluɓa suka fita. Aina'u na nan zaune tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tana kuka, Aisha ma tana kuka. Bokanya Makiratu, babbar bokanyar da babu irinta a nahiyar nan. Na zo da buƙata ta a kashe Aina'u kawai. Bokanya ta ɓaɓɓake da dariya, ai dama tun farko haka ya kamata a yi. Tun da mun yi yadda za mu yi ta bi dawa ta ƙiya, to lallai mu raba ta da rayuwarta shine kawai samun kwanciyar hankalinki. Ta ɗauko magani ta bata ta ce, ga wannan, ki barbaɗa mata a ƙofar ɗakinta, muddin ta taka shi, to sai dai wata ba ita ba, ba za ta ƙara kwana 10 a duniyar nan ba. Bayan ta sha mummunan jinya mai tada hankali sannan ta mutu. Alhaji Sama'ila ya shigo gidan, jin kuka a ɗakin Aina'u ya sa ya yi saurin shiga ɗakin nata ko takalmi bai cire ba. Duk da ya san ba ita ke da aiki a ranar ba, don ya san tashin hankalin Adama idan ta ga ya shiga ɗakin Aina'u ko da kuwa larura ne in dai ba ita ce da aiki ba. Yana tambayar su lafiya suke kuka? Aisha ce take ba shi labarin abin da ya faru, tare da nuna mai ciwon da su Sani suka ji mata a jiki. Ya ce to lallai kam bari su dawo domin na gaji da irin wannan halin nasu daga su har mahaifiyarsu, sai na ɗauki tsatsauran mataki a kansu yau. Sannan ya ci gaba da lallashinsu. Adama na shigowa cikin gidan ko mayafinta bata cire ba ta hau barbaɗa maganin na a ƙofar ɗakin Aina'u domin kuwa ta san suna ciki. Kuma komin tsiya dole su fito, ko ita ko ‘yarta, ita duk wanda ya mutu a cikinsu ɗaya ne. Sannan ta hau cire zanin da ta lulluɓe jikinta tana sagala shi bisa igiya. Daidai lokacin da Alhaji Sama'ila yake fitowa daga ɗakin Aina'u, domin ya ji alamar motsin dawowar Adama. Da zafinsa da nufin idan ya fito ya mata faɗa sosai akan abin da suka yi ma Aina'u. Yana ƙetarawa sai ji kake yaf ya faɗi ƙasa da ƙarfi sumamme. Adama ta fasa wata gigitacciyar ƙara gami da saurin ɗaukar tsintsiya tana share maganin da ta barbaɗa. Cikin ruɗewa sosai, ta fara kururuwa jama'a suka shigo gidan. Aka ɗauke shi aka shigar da shi ɗaki, ana yi mai fifita, amma sai dai numfashinsa sama-sama idanunsa sun kakkafe. Suka yi iya bakin ƙoƙarinsu ganin sun samo kanshi amma abin ya gagara. Don haka suka samo mota a kori-kura suka sanya shi ciki suka tafi da shi garin Zaria domin a bashi taimakon asibiti. Su Aina'u sun ruɗe sosai game da wannan larura ta Alhaji. Suna kuma yi mai addu'a Allah ya bashi lafiya. Haka ya kwana biyu a asibiti bai san inda kansa yake ba, likitoci na bakin ƙoƙarinsu amma ina. Baraka na tare da Adama take cewa, to ai ke wannan abin ba fa zama za a yi ba, komawa za mu yi wurin bokanyar nan ta warware sihirin nan. Domin in mun yi shiru asibitin nan babu abin da za su iya yi masa. Domin kuwa ba nasu ba ne. Don haka ki shirya mu tafi. Tunda suka shiga wannan mahaukacin gida mai kama da ba a taɓa sharewa ba, wani irin wari ke tashi a cikin gidan. Duk da dama gidan yana wari, to amma wannan warin ya ɗara na kullum. Haka suka riƙa shiga suna toshe hancinsu. Ko da suka yadda suka yi a bakin ƙofar shiga bukkar bokanya suka ji ba amsa musu ba. Sai dai wani masifaffen wari da yake ƙara tashi, kawai sai suka kutsa kai ciki. Gawar bokanya Makiratu suka gani kwance har ta fara ruɓewa, babu kyan gani. Nan fa suka ƙara ruɗewa sannan suka fito cikin sauri suka dawo gari suna sanar da mutane tun kafin ma wari ya iso inda suke, domin kuwa gidan bokanya Makiratu daga can bayan gari yake nesa da mutane. Wasu na cewa a ja ta a rufe ta, wasu na cewa a bar ta karnuka su cinye ta. Daga ƙarshe dai aka yanke shawarar a rufe ta a cikin gidanta. Kayan tsafin kuma duk a ƙona su. Adama da ƙawarta Baraka sun shiga tashin hankali sosai sakamakon wannan abu da ya faru, sun kuma rasa mafita. To yanzu suna ganin sihirinsu zai kashe mata miji? Baraka ta ce, a'a Adama, akwai wani boka wanda nake ganin zai iya warware mana wannan sihirin. Adama ta yi saurin cewa, a ina yake? Baraka ta ce, yana can gabashi. Ki shirya mu je, ai ba tsayawa za mu yi ba. Wannan tashin hankali har ina. Sunana Boka na Goggo. Lallai kun zo min da al'amari mai girma. Wannan sihiri da bokanya Makiratu ta yi to ko ita bata isa ta karya shi ba. An yi shi ne kawai ba don a karya ba. Kuma ko da kun je gaba gurin wani bokan ya ce zai iya karya muku shi, ƙarya yake yi. Sai dai ya ci kuɗinku, a ƙarshe kuma sai ya mutu. Don haka ba shi da wani makari sai dai ku jira lokaci.
Adama ta fashe da wani irin matsanancin kuka tare da faɗin, shi kenan Alhaji Sama, mutuwa za ka yi ka bar mu. A haka suka bar wurin boka jiki a sanyaye. Kwanansu 5 a asibiti suka ɗauko shi suka dawo da shi gida da sunan a dawo a jarraba na gargajiya. Malam Isuhu shi ne aka kira ya zo ya yi mai addu'o'i aka sauke Alƙur'ani. Sannan aka samu ya farfaɗo har yake iya magana. Suna zaune kusa da shi, shi kuma yana kwance daga matarsa Aina'u sai ɗiyarsa Aisha yake cewa, Aina'u, ina tunanin ciwon nan ba zai bar ni ba. Amma abin da zan faɗa muku shine Aisha, ko bayan rayuwata ki riƙe zumuncin 'yan uwanki, kada ki damu da duk wani abu da suka yi miki. 'Yan uwanki ne, amma sai dai suna da mummunan hali wanda suka gada daga mahaifiyarsu. To shi hali yana bibiya, don haka ban yadda ki haɗa zumunci na auratayya tsakanin 'ya'yanki da nasu ba. Domin kuwa ku masu kyawun hali ne kaf danginku, su kuwa wannan mummunan halin nasu bibiyarsu yake tun kakanni. Na yi nadamar kasancewar Adama a matsayin matata, don haka ba na so nan gaba 'ya'yanki su yi nadamar haɗa zuri'a ta auratayya tsakanin 'ya'yanku. Amma duk wani taimako, duk da na san ba za su taimake ki ba saboda ba sa son ki. To idan ke Allah ya yi miki arziki ki taimake su, kar ki yadda aure ya shiga tsakanin 'ya'yanku. Sannan ya sa kira Adama da 'ya'yanta ya yi musu bayani kamar yadda ya yi mana. Buɗar bakin Adama sai cewa ta yi wa dama waye zai haɗa zuri'a da shegiya. Ai wannan yarinya Alhaji ko mutuwa kai ba ta da ko allura a cikin gidan nan. Domin ni dai ban yarda da cewa 'yarka ba ce, kuma da kake maganar taimako ina ta ga abin da za ta iya taimakon su da shi. Sannan ta juya ga 'ya'yanta ta ce, kai Sani, kai Salisu, daidai da ruwan sha kuka taimaki yarinyar nan da shi ban yafe muku nonon da kuka sha ba. Gaba ce tsakaninku da ita daga nan har a tada ƙiyama. In rayuwarku za ta kai, ni mahaifiyarku, ni na ba ku wannan umarnin. Aina'u ta kalli Aisha ta ce, Aisha, waɗannan 'yan uwanki ne, ki taimake su idan buƙatar hakan ta taso, amma kar ki yadda aure ya shiga tsakanin 'ya'yanku. Tas Adama ta ɗauke ta da mari tare da faɗin ko da wasa kar ki ƙara cewa ita 'yar uwarsu Salisu ce da Sani, domin kada ta sa ran tana da gado a cikin dukiyar ubansu. Nan fa ta faɗa iyakar yinta. Suna zaune ita da ƙawarta Baraka. Adam ta ce, lallai na lura ciwon nan na Alhaji ba tashi zai yi ba, amma na tura yarinyar nan daga gadon ubanta. Sai dai ina takaicin gadon da Aina'u za ta ci na ladan takaba. Don haka yanzu me ya abin yi? Baraka ta ce, ki kashe ta kafin ya mutu, kin ga shi kenan komai ya zama naki. Adama ta ce, ta yaya hakan za ta faru? Baraka ta ce, ki cire wani sauran imani da ya rage a zuciyarki, ki cire tausayi, ki kashe ta da hannunki, amma kuma kashe ki kada ki aikata hakan a idon wani. Ba ni shawarar yadda zan yi Baraka. Idan ta je ɗiban ruwa rijiya, ki rufe idonki ki hantsala ta ciki. In ya so daga baya ki fasa kururuwa a kawo miki ɗauki ki ce ‘yar uwarki ta faɗa rijiya. Amma ki aikata hakan kafin Alhaji ya rasu. Domin in kika bari ya riga ta rasuwa to fa sai ‘yan uwanta sun ci gado. Tabɗijan, ai ko abin da ba zan bari ya yiwu ba kenan. Shawarar taki ita zan ɗauka. Jikin Alhaji na ta samun sauƙi saboda addu'o'in da ake yi mai koda yaushe. Ga shi har yau kwana 9 da faruwar wannan al'amari, amma muna ganin sauƙi sosai. Domin kuwa yanzu har yana iya tashi ya zauna ya ci abinci, a kuma yi fira da shi. Da yammacin ranar Juma'a ne, ina zaune tare da babana lokacin mamanmu ta fita, kawai zuwa can muka riƙa jiyo kururuwa a waje. An yo gidanmu, matasa ne ɗauke da makamai a hannayensu suna faɗin a fito mana da ita domin yanzun nan ta jefa kishiyarta rijiya. Allah ya sa an ganta lokacin da ta aikata, don haka a fito da ita. Duk muka yi cirko-cirko don ban fahimci manufar maganar ba, sai daga baya suka fahimtar da mu suna hayaniya lallai sai an fito da Adama. Suka shiga ɗakinta suka yi iya bincikensu ba su ganta ba. Ni kuma tun da na ji haka na yo wajen rijiya da gudu na nufi inda rijiyar take. Ko da na je an yi ƙoƙari an fito da ita amma babu rai. To wannan tashin hankalin ya bugi mahaifina shi ma a wannan ranar bai kwana ba. Haka aka yi jana'izar su su biyu. Matasan gari suka bazama neman Adama amma babu labarinta ta gudu. Bayan an yi 7, dangin innata suka ɗauke ni, shi kuma gidan sai Salisu da Sani su kaɗai ne a cikin gidan. Na samu sauyin rayuwa duk da idan na tuna uwa da uba nakan zub da hawaye sosai. Idan na tuna irin soyayyar da tausayin da mahaifiyata take ji, yakan sanya ni kuka sosai.
Wata na 2 a hannunsu sai ƙanwar mahaifiyata da take aure cikin birnin Zaria ta ɗauke ni, ta raba ni da wannan ƙauyen, ta sauya min rayuwata, ta sanya ni makarantar boko da Islamiyya. A cikin shekaru kaɗan na zama 'yar birni har na kammala sakandare ɗina. Na haɗu da mahaifinka Alhaji Suleiman a dalilin babansa da yake zuwa da shi gidanmu, saboda mahaifinsa abokin mijin wadda take riƙona ne, wato ƙanwar mamana, da yake sun yi arziki daidai gwargwado. Ina da shekara 19 na yi aure da mahaifinka, a lokacin na gama makarantar sakandare ɗina. Bayan na yi aure, mahaifinka ya bani shawara in fara harkar kasuwanci. Cikin ikon Allah kuwa da kuma taimakon mahaifinka sai gashi na yi arziki sosai. Cikin wasu 'yan shekaru kaɗan na yi kuɗi na ban mamaki. Hakan ya sa na shirya na tafi ƙauyen Besu. Na sami 'yan uwana a irin wani yanayi. Gidanmu duk ya lalace, kiwon nan babu shi. Gonakin baba har sun fara siyar da wasu. Ba su da abinci mai kyau, ba wurin kwana mai kyau. Idan ka gansu abin ban tausayi. Lokacin Salisu ya yi aure, ba dai wata wadata, wahala kawai suke yi. Sai na ba su umarni su biyo ni birni Kaduna, da yake ni a nan na yi aure. Ƙanwar mamanmu ce take Zaria. Haka na taho da Salisu da Sani ba su da ko allura. Na ba kowannensu gida, na ba su jari, sannan ɗora su akan sana'ar da za su yi. Kuma na ci gaba da taimaka musu da kuɗi sosai har su ma kasuwancinsu ya tsayu.